بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon mu a da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Manuniya da muke gayyato manya-manyan malamai domin tattauna akan abubuwan da suka shafi tarbiyya da kuma ainihin zamantakewa. A yau a tare da ni a cikin wannan fili ma tare da Dr. Abdulkadir daga tarayyar Najeriya. Malam, muna maka maraba a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. A yau masu kallon mu za mu tattauna akan wani batu mai matuƙar muhimmanci wanda shine dawamar da kuma karsashi na ainihin soyayya da kuma zamantakewa tsakanin ainihin ma'aurata. Malam, da yawa mutane suna magana akan idan ana magana soyayya sai su ce sun san me ake nufi da soyayya. Wani zai ce ina son ta, wani ya ce ina ƙaunanta, ta burge ni, ina muradinta. Malam, me ake nufi da soyayya?
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Idan an zo ta'arifin soyayya, wani abu ne da ake cewa baya zamantowa a iya ta'arifinsa.
Na'am.
Saboda wani abu ne da duk abin da za ka yi, za ka cewa shi kake faɗa.
Na'am.
Ina so in tafi makaranta, ina son cin abinci, kai ina son yi bacci, ina so, ina so.
Eh. So in sha ruwa, ina so. Eh.
Babu kalmar da kake maimaitawa kusan a rayuwarka kamar wannan kalmar.
Gaskiya ne.
Wanda ita ce soyayya.
Na'am.
Kuma wannan soyayyar kamar yadda misali idan ya zamanto ya tashi daga shi mutum zuwa alaƙa da wani, to koyaushe kansa yake so. Bari mu ɗauka a musulunci.
Na'am.
Za mu ga cewa idan wanda ya fi kowa son kansa a musulunci shi ne wanda ya tafi jihadi ya mutu.
Gaskiya ne.
Wani zai iya cewa to ya za a yi mutum yana son kansa ya mutu?
Ya kashe kaje a kashe shi.
Saboda yana tunanin sakamakon da ya fi na kowa. Saboda babu sakamako kamar wanda ya je misali ya sadaukar da kansa saboda Allah.
Na'am. Na'am.
Saboda haka idan ka ce soyayya a yanayin da kuma watakila wani kake so, suka ce abu ne guda ɗaya. So kake ka ƙara ƙaruwa daga kanka. Abin da ake nufi da ƙara ƙaruwa daga kanka shine misali yayin da ka ga wani ko wata kaga kana ƙauna, to so kake kai ka ƙaru.
Na'am. Na'am.
Shi yasa wannan hadisin tunkahul mar'atu li arba'in, abubuwa guda huɗu, ba wai mata ne kaɗai ba har maza.
Da 40. Na'am. Eh.
Ai tana auren wani ita ma don kyansa kamar yadda shi ma yake auren wata don kyanta.
Na'am.
Ana auren wata don kuɗinta kamar yadda ake auren wani don kuɗinsa, wanda su suka fi ma yawa misali.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh.
Ana auren wani don asalinsa kamar yadda ake auren wata ma don asali.
Da asalinta. Na'am.
To me mutum yake so? Kuɗi, don ya zamanto kuɗin nan ni na ƙaru, na zamanto ni ma ana ƙirga ni a cikin waɗannan.
Ya amfana da shi. Na'am.
Saboda haka ƙara faɗaɗa ne.
Na'am.
Dangi, don a ce ni ma yanzu na shigo cikin babban dangi, ƙara faɗaɗa ne.
Eh. Gaskiya ne.
Kuɗi ko kuma kyau, don idan na shiga ko 'ya'yana da za su zamanto ci gabana ne, ya zamanto wannan sun daɗa faɗaɗa.
Eh.
To wannan faɗaɗar aka ce gaba ɗaya za ga cewa abubuwan da mutum yake buƙatar su ne.
Na'am.
Shi yasa mutum zai ci abinci saboda yana son kar ya mutu, zai zamanto zai kai mutum, in mutum ya je ya ce ina so in kwanta saboda ya ƙara lafiya.
Eh, kai rashin lafiya. Eh.
Irin waɗannan abubuwan za ga cewa ƙaruwa ne, wato tausi ne, tausi ne, faɗaɗawa ne na iyakar mutum.
Faɗa. Eh.
To wannan faɗaɗa iyakar mutum da mutum yake yi, za ga cewa ba ka iya fita daga cikinsa ba.
Eh.
Abu ne da dukkan muna son sa kuma muna buƙatar sa, amma abu ne da a waɗansu ƙabilun ko waɗansu al'adun abin kunya ne ya zamanto ka ce akwai zancen soyayya.
Eh. Eh.
Shi yasa da aka ce misali za a yi magana watakila me maganar soyayya, sai ga cewa kai kanka wani lokaci in kana faɗa a cikin irin al'umma, wata al'umma daban, sai abin sai ya fara baka tunanin cewa ya kamata kuka faɗa.
Eh.
To amma mu koma wajen koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
La to malam, me yake kawo wannan, me yake kawo irin wannan tawajjusin ko kuma tsoron ko kuma jin aibin cewa a dinga ambatan waɗannan kalmomin? Shin saboda sun gurɓata shi ne saboda yadda suke ɗaukan shi, suke ta'arifin shi, suke ba da ma'anin shi, ko kuma a'a al'ada ne ya kawo haka?
Wato za ga cewa idan ka ɗauka wani abin yana faruwa ne tun daga yanayin fahimtar addini.
Na'am.
Dan idan wato yanayin yadda aka fahimci addini ba wai don waɗansu sun gurɓata ba ne. Saboda ai waɗansun da ake tunanin sun gurɓata irin sha'awar rayuwarsu ake.
Irin sha'awar soyayya suke. Kai wani ai ana soyayya a gari kaza, ai ƙasa kaza suna nuna soyayya.
Subhanallah. Eh.
Mutane suna sha'awar wannan abin.
Eh.
To ashe kenan ba gurɓata aka yi ba, abin ana so, amma dai wata irin tarbiyya ce kan cewa abin kunya ne yau ka ce kai ina son kaza ko ina son wani ko ina son wanci.
Eh. Na'am.
Abin kunya ne. Abin kunya saboda ana ganin kamar ya ci karo da addini.
Mm.
Ya ci karo da addini a fahimtar yanayin yadda aka yi.
Mm. To malam, idan muna magana, ana magana akan soyayya, shin dole sai ana magana cewa tsakanin namiji da mace, ko kuma mutum zai iya son ɗan uwan shi namiji misali a addinance?
Wato idan kana maganar soyayya, kana maganar gaba ɗayan ɗan adamtaka ne.
Eh. Na'am.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai da ya zo ya ce maka a cikin hadisin da Tirmidhi ya ruwaito, idan wani ya ga cewa yana ƙaunar ɗaya daga cikin ƴan uwansa, to ya je gaya masa.
Na'am. Allahu akbar.
Wannan umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala sallam.
Ka je ka samu ɗan uwan ka ce kai wani ko ina ƙaunar ka ko ina son ka.
Mm. Allahu akbar.
Wanda kalma ce da wuya za ga cewa in za a ƙirga mutum 1000 ba lallai a ce mutum ɗaya an taɓa samun sa an gaya masa ba.
Gaskiya ta da wuya. Za su iya faɗa. Gaskiya ne.
Haka idan ya zamanto mutum ɗansa ne, matarsa ko misali ‘ya'yansa, kalma ce da za mu ga cewa ai akwai wanda da yawa an ka tattara mutane ka ce yaushe ka taɓa tunanin cewa akwai wani lokaci da mahaifinka ya tsaya ya ce kai wane ko kai ɗana ne amma wallahi ina ƙaunar ka.
Mm. Eh, Allahu akbar.
Sai ka cewa da yawa za ka ƙirga mutum 1000 ba za ka samu mutum ɗaya wanda mahaifinsa ya taɓa gaya masa ba.
Eh.
Kaga kenan ba kyamar wancan ba ne, tunda in kana tunanin kyamar wancan ne su suna yi ne tsakanin mata da miji ko mace da namiji ko saurayi da budurwa. To amma wannan har tsakanin uba da ɗa babu.
Na'am. Subhanallah.
Tsakanin mata da miji kuwa wataƙila in an faɗa da bayan an yi aure babu shi.
Subhanallah.
To amma ka ɗau hadisin Abdullahi ɗan Amr.
Na'am.
Abdullahi ɗan Amr ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi wa ka fi so? Babu fa inda inda, babu tsaya bari in yi tunani, babu tsaya bari to abin nan dawo gefe ɗaya in gaya maka.
Mm. Kai tsaye. Eh. Ko ina jin kunya, eh, kar wani ya ji. Eh.
Sai ya ce Abubakar. Ya ce Aisha radiyallahu anha.
Ce Aisha. Na'am. Na'am.
Ya ce a maza fa? Ya ce Abubakar.
Amma
Babu tare da wai tsayawa an zauna an yi tunani an yi inda inda ko an yi dogon tunani ba.
gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kuma ba wai wannan kawai misali shi da aka tambaye shi wa sallallahu alaihi wasallam kafin a tambaye shi yake faɗa. Ya ce ya Mu'adh inni uhibbuk.
Allah.
Ya Mu'adh inni uhibbuk. Ya Mu'adh inni uhibbuk.
Eh.
Mu'adh dan Jabal lokacin da za a tura shi misali zai tafi Yaman.
Na'am.
Wataƙila yan har manzo Allah dan ya gaya ya ce wataƙila rabuwar mu da kai kenan, sallama kenan muke.
Allah sarki. Eh.
Amma ina ƙaunar ka. Ina ƙaunar ka. Ina ƙaunar ka. Ka tuna misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mutum wannan.
Gaskiya. La hawla wala quwwata illa billah.
Kaga bacci ma wannan a wannan ranar ba lallai mutum ya yi bacci ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Karsashin da mutum zai ji da nishaɗin da zai ji daban ne.
Gaskiya ne.
Ya gaya masa kuma ya tafi a haka. To ba shi ba, Abu Dharr al-Ghifari haka ya gaya mar. Ya ce Abu Dharr ina ƙaunar ka kuma ina so maka abin da nake so wa kaina.
Allah.
Saboda haka kar ka yadda a ɗaura ka a kuɗin kan kuɗin maraya, kuma kada ka zama shugaba kan tsakanin mutum biyu.
Allah.
To saboda haka ga kalmar mutum ya faɗa, wato mu umarni ne na addinin mu.
Na'am.
Ba zance ba ne ka ɓoye. In al'ada ta hana to ya kamata a canza. Na'am, wataƙila da nauyi. Akwai wani ya zo zai tambaye ni sunan wani misali abu wanda aka yi. Saboda yana ganin wataƙila ina ɗan koyarwa ina waye.
Eh.
Sai kasa faɗar kalmar soyayya a gabana.
Subhanallah.
In ce wannan dai abu littafi ko abu, sai kasa faɗar kalmar, yana jin kunyar ya faɗi kalmar soyayya a gabana.
Eh, kalman kawai faɗi kalman.
Sai ya ce a kamar kana nufin abin nan ɗin soyayya.
Subhanallah.
Sai eh malam wannan nake nufi.
Eh.
Bai iya faɗa ba sai dai kawai ya tabbatar da abin da na faɗa.
Ya, bai maimaita ba ma, eh, da abin da aka faɗa.
To amma saboda wataƙila al'ada da amma wani abu ne da dole sai an zo an faɗa.
Subhanallah.
Sai mutum ya koya wa ɗansa ya ji saboda da shi ne zai taso ya yi.
Mm.
Sai mun koya wa matanmu mu ce mu faɗa musu su ma don su taso su yi. Sai mun faɗa wa junanmu mutum kana ƙaunarsa saboda ba daidai ba ne misali in mutum na ga ɗan uwana wanda nake ƙauna ya yi laifi zo in ce wallahi wane ka ga yadda nake ƙaunar ka amma abin da ba na so a tare da kai abu kaza ɗin nan da kake.
Eh. Allah sarki.
Saƙon ya bambanta da misali na ajiye ƙaunar a cikin zuci ai ya san ina ƙaunarsa.
Gaskiya ne. Ban faɗa ba. Subhanallah. Ya za a sani bayan ba faɗa mishi ba.
Ba faɗa masa ba. To dole akwai buƙatar ya zamanto wato a yaɗa abin nan ɗin soyayya.
Gaskiya ne.
Idan ka zo maganar misali soyayya a musulunci, wato kaga misali a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abubuwan nan sun tabbata.
Eh. Mm. Eh.
To amma abin da zai ƙara ɗaure maka kai shi ne za ga malamai manya sun yi rubutu akan soyayya.
Mm. Na'am.
Littattafai da yawa.
Eh.
Ibn Hazmin Allah ya marhama, waɗansu sun san shi ne da kaushinsa da waye da fatawoyinsa masu zafi, amma sun manta yana da littafi Tawqul Hamama akan soyayya yi fil ulfa wal mahabba.
Eh. Na'am. Masha Allah. Eh.
Kuma malamai da yawa zaka gani. To babban wanda ya zamanto ya yi littafi cikakke, in ka ɗau Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya yi Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin.
Na'am. Allah. Mushtaqin, eh.
Wato rawda kamar ka iya cewa wato dausayi na masoya.
Dausayi. Eh.
Sunan littafin ma a ce Dausayin Masoya, wajen shakatawar masu shauki a juna.
Na masoya, eh. Wanda muna kasa faɗan kalma, eh. Allah. Eh.
Sunan littafin fa kenan da Larabci fassararsa.
Na'am. Eh.
To yana faɗar a babi na huɗu sai yake faɗa wa'alam, ya ce ka sani annal alam al-ulwi was-sufli, wato sama da ƙasa da mu halittar da aka yi mu a duniya da waɗannan mala'iku da suke sama, khuliqa lil mahabba,
Mm. Mm. Shi.
an halicce mu ne dan a tabbatar da mahabba, wali ajliha, dan a tabbatar da ita.
Mm.
Kuma ya kawo dalilai, ya rinka kwararawa, ya rinka kwararawa gaba ɗaya.
Eh.
Saboda haka mu a matsayin mu na musulmi, mahabba ake so, dan mahabba aka halicce mu, manufa soyayya, wadan mu tabbatar da soyayya
Eh. Eh. Wato tana da asali malam mai ƙarfi kenan a cikin addini.
a cikin addini.
Eh, da ɗabi'a ma na ɗan adam ma, na halitta yadda Allah ya halicce shi.
Shine ya ce ɗabi'a, dan haka ma mu aka halicce mu, mu musulmi da muke ban ƙasa, dan wannan aka halicce mu, kuma dan mu tabbatar da wannan.
Eh.
Saboda haka shi kenan ba abun kunya ba ne mu faɗa.
Mm.
Abun da ya zamanto wajibi ne lallai mu fara yaɗawa a cikin junanmu, abu ne na lallai mu zamanto mun shigar da shi cikin wato rayuwarmu. Idan ba mu yi haka ba, sai ya zamanto ba mu tabbatar da wannan ba. Kuma waɗansu matsalolin da suke faruwa da yawa suna da alaƙa da rashin tabbatar waɗannan abubuwan.
Allah. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Shi ma kamar da manzo Allah ke faɗa malam yake cewa afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum.
Tahabbtum. Na'am.
Yani ka ku yana ƙoƙarin ya nuna mutane hanyoyin da za su so juna ya zamanto sun samu ƙaunar juna tsakanin su.
Na'am. Dan ba shiga aljanna ya sai da shi. Lan tadkhulul jannata hatta tu'minu.
Allah. Eh.
Ba ku shiga aljanna ba sai kun yi imani.
Eh.
Walan tu'minu hatta tahabbu, sai kun yi soyayya da junanku, kun ƙaunaci junanku, kun yi waɗannan abubuwan.
Tahabu. Allahu Allahu akbar. Eh.
To wannan soyayyar in babu ita, babu shiga aljanna, saboda imani babu shi matuƙar babu soyayya.
Subhanallah.
Saboda haka girman al'amarin yana da duk da dai misali wani zai ji cewa ba wai ya za a yi a ce kaza saboda ya rayu akan abu.
Eh, yana da girma. Eh.
Amma rayuwa akan abu baya nuna cewa daidai ne.
Eh.
Yayin da ya zamanto abu ya yaɗu ba a kan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, abin da ake ƙoƙarin a yi saboda a kuɓuta.
To malam, kake gani wani hanyoyi ya kamata a bi domin a daddada al'ada yadda mutane suke bin al'ada, yadda mutane su hau kan wannan al'adan domin su bi su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tunda abu ne da ya ci karo da koyarwar irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya ga ɗan uwan shi ya ce yana son shi, ko ya ce ma ɗansa yana ƙaunan shi, ko ya nuna ma ɗansa ƙauna misali.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Tun sai ya mari ɗan shi ko ya ture shi ko ya tokare shi ko wani abu sauransu. Wai dan dai kai ya nuna wa duniya cewa yana ƙaunan shi.
Yana ƙaunarsa.
Eh, so ya za mu yi magance wannan malam?
Wannan wato akwai abin da ake kira a ilimin sanin halayyar ɗan adam.
Na'am. Eh.
Wato kan cewa abin da ka taso a kansa sai ka wato sai ka yi transfer ɗinsa da turanci, manufa sai ka kai shi zuwa wajen wani.
Mm. Eh.
Suna kiransa transfer of aggression.
Na'am.
Kuma aggression wato tsanani da kaushi, idan ya zamanto baka gaya wa ɗanka ba, to shi ma ba zai gaya wa ɗansa ba.
Eh.
Idan shi ma bai gaya ba, haka al'umma za su rayu.
Ok, haka abu zai ta tafiya.
To abin da yake lallai shine ya zamanto a makarantu muna da wannan syllabus.
Mm.
Yanzu ka ɗau makarantunmu na islamiyya da na boko gaba ɗaya, babu inda ake koyar da soyayya.
Eh. Na'am. Amma ya za a koyar da soyayya kuma a makaranta?
Eh, abin da nake nufi a koyar da
A kafa ni ma na zama na shiga cikin al'adar ne.
yawwa, abin da nake nufi a koyar da soyayya, abin da nake nufi a koyar da soyayya, misali ka ɗau soyayyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara koyarwa ko ya tabbatar bayan an yi hijira, shine mu'akhati, yan uwantaka.
Kafin mu ci gaba zan je hutun rabin lokaci. Na'am. Na'am. Sallallahu. Eh. Tsakanin muhajirin wa al'ansar.
Yawwa, ai wannan soyayya ce.
Eh.
Saboda Salman zai je gidan, za a zo gidansa misali, a zo a ce misali me kake yi kaza, ya hana ka yi kaza, zai gaje shi, zai zo ya ce mata na guda biyu, wacce kake so?
Eh. Zaɓi yan sake ta.
Me zai janyo ka iya ba wani misali ka ce matarka guda biyu, zaɓi wadda ka fi so?
Allah musta'an. Gaskiya haƙiƙa ƙauna yayi zurfi.
Me janyo? Ƙauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulla. Me zai sa kana da dukiya da arziki ka ce ga wannan gonar tawa, abin nan, kana da gindin dabino 1000, wannan kuma gindin dabino 500, amma ka duba wadda ka fi so ka ɗauka.
Mm. Mm. Karɓa na baka.
Me janyo wannan?
Ƙauna.
Ƙauna.
Soyayya.
To saboda haka sai ka koyar, sai ka samar. Idan baka samar ba, ba zai yi ba.
Za mu je hutun rabin lokaci, mun dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Kuma na'am, insha Allah.
A masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci, ku ɗan miƙe ƙafa ku.